Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku gagarumin tambayoyi da amsoshi wanda aka yi wa matashin malamin addinin Musuluncin nan ɗan baiwa Young Sheikh, wanda yake kan shekara 10 zuwa 11, inda tambayoyi da amsoshi ne da aka yi wa wannan gagarumin malami ɗan baiwa mai ban mamaki. Ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin amsoshin tambayoyin da aka yi wa Young Sheikh a wannan lokaci, irin tambayoyin da ake yi wa manya-manyan malamai kuma suke ba da amsar su. Ikon Allah, abin mamaki, Young Sheikh gashi nan yana ta ba da wa'annan amsoshi har ya ba mutane mamaki. Allah Ubangiji wa rayuwar Young Sheikh albarka, Allah yawaita mana irin su, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bayan haka sai ka rama azuminka.
Kamar yadda kuma ni gane a cikin amsa ta shehi, shehi yana nuna mana cewa yin azumi ya fi, saboda shi Kur'ani da ya kawo ayar ya ce a yi azumi.
A'a, buɗe bakin ya fi.
Buɗe baki, aiwa, shi yana nuna cewa buɗe baki ya fi, saboda shi annabi da kansa lokacin da shi Alkur'ani ya nuna da rangwamen, to shi da kansa ya tashi da yin rangwamen, kuma ya ɗora mutane suka yi rangwamen, yasa su suka buɗe baki wata rana. Kenan in mutum na kan tafiya, tafiya wadda ta kai ƙasaru, abin da ya fi masa ya yi aiki da rangwame wanda shi ne annabi da Allah ya horo a yi, kuma annabi da kansa ya aikata, ya sa sahabbai suka aikata. Kenan ka dace kan aikin annabin ya yi, ka dace kan aikin ka kai. In kai azumin kana da lada, sannan kuma in kai aikin da annabi ya yi, ka dace da suna annabi, ka hi lada, saboda ga lada azumin, ga lada koyi da annabi. Kenan tun da lada ce ake wa, to ai abin da ake da lada koyi da kuma lada azumi. Sai mu je kuma tsaraba ta uku. Yace wani ne ya tambaye ni, shi ma ya ce wai saboda mi mace mai haida addini ya ba ta dama ta ramka azumi, amma ya ce mata ba za ta yi ramkon sallah ba? Saboda mi addini ya ba ta wata ya dama ta ramkon azumi, ya hana ta dama ta ramkon sallah?
To, wannan tambaya dai ba za a ce ga dalili ba ko ga rashin dalilinsa ba. Iyaka dai dalilinsa shine haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Don ba za ka ce wai ai ko saboda dalili kaza bane ko dan kaza ba. In dai haka ne, ai wasu sai su ce to ai sallan aka ce a gama tunda ai ta tafi sauƙi. To kaga in dai za ka lura da dalili ko me hikiman yin haka, za ka ɓace ne. Sai ka fara ganin, ah, to me yasa Allah ya ce a gama azumi bayan shi ke da wuya, ba kuma sallah mai sauƙi sai Allah bai ce a gama ba? To kaga wannan iyaka dai abin da muka sani shine Allah ya ce a haka, kuma manzon Allah shi ya umarce mu da mu haka, ba sai wani mun babban tuka mun kwakulo dalilin da yasa Allah ya wannan ba. Ba wanda ya san dalilin wannan hikiman da Allah ya ce a ramukar azumi, amma shi kuma sallah sai kaga mutum ya bar shi. Duk da cewa na dai ji wasu mutane suna faɗin cewa wai ai dalilin da yasa Allah ya haka shine lokacin da Annabi Adam ya hijira daga aljanna, Allah ya sauko da shi nan duniya, sai matar shi Hawwa'u tana da ciki haka, ta ɗau haida, tana haila. To sai kuma gashi lokacin yin Ramadan ne. To sai ta ce to ita ta gama Ramadan ɗin, yanzu me za ta yi? Shin za ta rama? Ba ta yi Ramadan ba dai. Ta ce za ta rama shi ne ko me? Allah subhanahu wa ta'ala au wa iyaz billah. Yanda na ji, kar in canza abin da na ji, yanda na ji shine cewa sai da tuna Hawwa'u matar Annabi Adam, lokacin ta ɗau haila, tana jinin hailan nan ta, to sai ba ta yin sallah a lokacin, ta daina yin sallah har ta gama, har ta haihu abinta, yanzu jinin ya ƙaya ba komai, ba ta cikin wannan laruran da take ciki a wannan lokacin. Sai ta tambaya Annabi Adam, to ita me hukuncin ta na sallolin da ta bari? Sai ce to ta jira ta ji hukuncin Allah a kanta, in za ta biya sallolin ne saboda halin da take yi, ko kuma ta bar shi kawai tunda ta wuce yanzu.
Allah ya ce a ba ma sai ta yi ba. Sai Allah ya sauko da rangwame, to ai ba ma sai ta yi ba. A rayan da na ji kenan. To sai bayan haka kuma ta ƙara wannan jinin haila ɗin, sai da ta gama ta yi ta haihu, yanzu ba wannan larurar da take ciki, amma wannan kuma a lokacin Ramadan ne. Shi ma duk ba ta yin Ramadan ɗin saboda larurar da take da shi. Bayan ta gama Ramadan, bayan Ramadan ta wuce, sai tambaya Annabi Adam, to ita yanzu me hukuncinta? Sai ya ce to tunda dai Allah ya miki rangwame, ai yanzu ma aka yi rangwamen sallah, yanzu ma ai azumi ma rangwamen shi za a yi. Sai Allah ya ce to a'a, yanzu kuma sai an biya shi. Sai zamana cewa aka dawo shi sallah, in mutum yana jinin, in mace tana jinin haila, in ba ta samu ta yi su ba, to bayan haka in ta gama komai ba sai ta biya shi ba, amma shi Ramadan sai ta biya shi. Amma dai magana a taƙaice, wannan dai magana ji nai, amma dai maganan gaskiya ba wani abu da mutum zai faɗa akan wai ga dalilin da yasa Allah Subhanahu Wataala ya ce a dinga rama azumin watan Ramadan ga macen da take da haila, amma shi kuma sallah ba sai an biya sa ba. Wai dai wannan wata rangwame ne dai daga Allah. Allahu a'lam.
Yawa, kamar da ni gane a cikin maganar shehi, yana cewa dama dalilin dama shine rangwame. Allah ya dama addini sauƙi ne, kuma yana kira cikin sauƙi. Tunda idan muka diba ita sallah kullum ne ake yin ta so biyar, sannan shi kuma azumi sai wata ya zo ne ake yi. To kenan idan addini zai sa musu duk sallah da ta kubce saboda haida su biya ta, kaga kamar an ɗan tsananta musu. Sai Allah da hikima su yayi horon haka saboda ya musu sauƙi. Kenan sauƙi ne ake bi cikin lamarin, ba wani abu ba. Allah sa mu ƙara dacewa. Sannan tambaya ta huɗu a cikin azumin hayyar ya ce, miye hukuncin mace da ta ci abinci ta buɗe bakinta, mana ba ta yi azumi ba saboda shayarwa, sannan kuma ba ta samu ramkon wannan azumi ba sai da wani Ramdana na shekara ta biyu ta zo ba ta ramka shi ba? Yaya za ta yi ta ramka wannan abu, ko kuma yaya ya kamata ta yi ta cikin wannan abu, tunda ana bin ta bashi, ga wanga Ramdana ya to na waccan shekara, ga na shekaran nan an fara shi, kuma tana da bashi waccan shekara? Yadda za ta yi ta ramka wannan bashi muke son mu ji albarkacin shehi.
To.
Mace mai shayarwa.
To yanzu ita dai mace wanda take da shayarwa don larura, shayarwar ta sa wannan azumi da azumin Ramadan ɗin da take ciki bata riga ta ƙara kesa ba, wanda tana cikin yin sa bata riga ta gama ba, tuna na dai akwai bashi a kanta saboda shayarwar da take ya hana ta yin azumi, kuma sai gashi wani Ramadan ɗin ya shigo, ga wannan da ake binta, ga kuma wani a gabanta. Mai tambaya ce, to me hukuncin wannan mata? Ya za a yi? Za ta rama wancan ne ga kuma wannan na gaba, ko ya za ta yi? To malamai sun haɗa hukuncin wanda ba wanda rauni wanda suke shayarwa ba ta yi azumi ba, sun haɗa hukuncin ta tare da hukuncin tsoho wanda bai da ikon yin azumi har wata Ramadan ɗin ta shigo, kuma da hukuncin mara lafiyan da bai da ikon yin wannan azumi har wata azumin ta zo. To duk hukuncin su ɗaya. To dai hukuncin su a taƙaice shine, wannan Ramadan ɗin da a cikinta ne ya samu larura, ko ta samu larura, ko tsohon ne ya samu larura bai yi wannan Ramadan ɗin ba, kuma bayan wannan Ramadan ɗin ta wuce bai yi ba, kuma sai zama mutum ya samu lafiya, zai iya biya fa, ya samu lafiyarsa, amma sai bai biya ba har wata sabuwar Ramadan ta taho. To abin da zai yi shine, ba wai zai tsaya rama wannan ba ne kuma bayan ga wannan ba, zai ci gaba da wannan ne, tunda yanzu ya samu ƙarfin da zai wannan, sai ya ci gaba da shi. Zai ci gaba da wannan, in an ƙare an gama, to bayan sallah sai wannan na bashin nashi da ake bin shi can baya, sai ya ɗauko shi ya ci gaba da biya, sai ya biya bashin da ake bin shi. Kuma duk azumi in yayi ɗaya, in yayi 30 ɗin shi, in yayi yau ya ciyar da miskini ɗaya, in yayi yau ya ciyar da miskini ɗaya, haka haka har A'a.
Cikin Ramadanin kenan? Ko lokacin da Lokacin da yake ramkon yake wannan abu.
Bayan sallah ne. Yana ramuko.
Aiwa.
To saboda haka kan mutum ya ga cewa yana da ramuko a kansa na wancan Ramadan ɗin, dan wata ta zo sai ba zai yi wannan da ba, ya ci gaba da ramuko wancan. Sai ai shi wancan ɗin shi wanda ya ta wuce zai rama. A'a, zai yi wannan ta zo sai ya ci gaba da yin ta. Bayan haka ne, bayan sallah Sai wancan da ya baro baya sai ya bashinta.
Ya bashinta kuma tare da ciyar da miskini.
kuma yana yi yana Ciyar da miskini.
Adadin kwanukan, adadin miskinan.
Yawwa, wasu malaman ma sun ce zai iya tara su duka kawai, ba sai ya dinga ɗaya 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 kawai, sai ya ciyar da su. Yanzu zai rage kawai akan shi azumi.
Aiwa. To, kamar da muka gane wajen shehi da ya ce ita mace da ake bin ta bashi saboda shayarwa har wani azumi ya so, ya ce ana musu bugun sanda ɗaya ne, da tsoho wanda bai iya yin azumin da kuma wanda rashin lafiya ya hana shi. Ya ce abin da suke abin da ya kamance ta ita, tunda shi wancan tsohon dama bai iya ne, wanga kuma ciwo ne, ciwon ya zo ya bar shi, gashi da bashi, azumi ya zo, to shi da tsohon da mai shayarwa an ce hukuncin su ɗaya, sai su ɗauki Ramdana da mutane. Bayan Ramdana ya wuce an yi sallah, sai su yi niyyar ramko, suna ramkon azumin su kuma suna ciyar da miskini kullum, ko kuma a'a, su tarar da adadin azumin da miskinai su ciyar da su, sai da baya kuma su biya azumin su. Haka shi ya ce ake yi. Sannan ya ke ta waɗannan huɗu kenan, tsaraba huɗu kenan a cikin azumi. Sai mu zo tsaraba biyu kuma a cikin sallah. Wani ne ya min tambaya yake cewa wai miye hukuncin wanda ya yi sallah kuma yana me ake cewa, yana abun ga, yana matsatseniya da hadasi, ma'ana yana hadasi na son ya hito mishi, yana ƙoƙarin kame shi, tunda cikin sallah ake. Kamar a ce misali tusa, kaga in yayi tusa aka jiya kuma ko da sallah ta ɓaci dai, to mutum zai ji kunya, to yana wannan kokuwa ya tsaida ta, tana ƙoƙarin ta hito har ya gama sallah. To shi wannan ya hukunci sallah shi? An dai samu gama sallah amma da kyar.
To, ba za mu dai ce cewa ta yi ko ba ta yi ba, amma za mu lura ne da cewa in dai hadasin yana zuwa kuma yana dore shi, amma in dai ya zo mishi a hakan kuma ya ƙoƙarin tare shi kuma ya cika dukkanin wasu farillai na sallah, to nan ba matsala. Kamar misali irin ko fitsarin ne ko wani hadasi haka yana so to mishi amma yana dantsewa da ƙyar, to amma in za a yi ruku'u yana ruku'u lafiya lau yanda ake yi yana yi, in za a yi sujjada yana yi lafiya lau, ba abin da yake tawayewa, in ɗumanina ne akwai ta, ga komai, kaga ba bambanci da shi da wancan wanda bai jin wani komai, tunda ka cika shi ma ya cika, ba ya zo yana nuna maka ba ne, ya komai lafiya lau, to nan ba matsala. Amma in aka ce yana tare shin yana dai ba ɗumanina da kyau haka, an zo za a yi sujada yana ɗan baya ɗan yi da kyau saboda kai ya surmiya da kyau, abun ya ɗan tsallo ko wani abu, sai dinga ɗan sama sama dai. In za a yi sujada sai ɗan sama sama kawai ya yi sauri ya taso, baya so dai abun nan ya fito ko ya bayyana. Kaga wannan, kaga ba za a samu ɗumanina ba, hankalin ka ma ko gina kan shi ne. Kaga wannan gaskiya dai sallah ba ta yi ba. Wanda ka warware sallah nan ko kafin tun ka fara ka bar shi kawai, ka je ka yi alula, ka zo ka yi sallah, kai wannan hadasin naka da za ka yi, ka alula, ka zo ka yi sallan ka cikin ɗumanina. To wannan shine hukunci ga wanda hadasi ne yake tunkuɗo shi.
Aiwa, kamar da ni gane shi, shehu ya nuna cewa idan sallar tana hana shi ya cika rukunan sallah ne, bai da sallah. Amma Farillai shine rukunan ai.
Farillai.
In tana hana ya cika farlolin sallah, wajiban sallah, ya yi su kamar yadda suke, bata hana shi ba, wannan yana da sallah. Amma in ta hana shi ya cika rukunai yadda suke, hatta kai inda ta hana shi natsuwarsa, ya ce bai da sallah. Kenan wajibin shi ya sake sallah. Amma idan sunnoni ne take hana shi cika, shi kuma mustahabbi ne ya sake sallah. Sai mu je tsaraba ta biyu. Aka ce wani ya min tambaya yake cewa mene ne hukuncin wanda ya fara da biya sallah wadda ake bin sa, sannan a ƙarshe kuma sai aka riskar da shi ya zama liman, ko yalla liman ne a rolar shi ta warware, sai ya ja shi ya shiga ya zama liman, kuma shi bashi yake biya.
To, ban fahimci tambayan gaskiya.
Kamar a larabci da sukata ma hukum man ba da bima fatahu summa ulhiqa bil imam.
Ah, fahimta su'al.
Aiwa.
Summa alhaqa bil imam.
Aiwa, alhaqa.
Na'am.
كويس.
Bi ma'ana, me hukuncin wanda wasu raka'a daga sallah sun wuce shi, sai bayan haka kuma sai ya riska liman? Bi ma'ana yanzu alal misali ana bin shi raka'a biyu ne. To ana bin shi raka'a biyun nan, Wai sai bai biya yanzu sallan azahar raka'a nawa ne? Raka'a huɗu.
Raka'a huɗu ce.
To sai liman ya raka'a huɗu, an zo na tahiya. To na huɗu biyun da suka rage, sai mutum ya zo ya riske liman, yawwa, liman ya riga ya yi biyu, saura biyu, sai ya riske liman yana son ya tashi ya sauran biyun, sai maza maza ya je ya biya biyun nan, wai sai kuma ya ci gaba da liman wanda ake bin shi nan, kai zama sai an gama wannan kuma sai ya tashi zai biya wancan. Ma ban san ko ka gane abin da nake so.
Na gane, kamar sallah, kana nufin sallah irin ta yarinta, mu ma mun zaman yin ta. Idan muka zo muka ga liman na sallah ya raka'a biyu ko ya raka uku, to sai mu yi ƙoƙari mu zo daidai da shi mu cika sallah da shi.
Sai ka bi wancan, sai ka yi wancan ukun, sannan sai ka bi wanda liman yake yi.
Sallar yarinta ce da kuma jahilci.
To wannan al'ada ce wanda a wancan lokacin sahabbai irin wannan sallar suka kasance suke yi. Sai da manzon Allah ne ya dan fahimtar da su al'amarin. Da sahabi ya zo irin ko an ga ka biyu ko ɗaya, sai ana zuwa, yana zuwa masallaci, sai sauran da ya rage nan kai ya rasa sallan, dan kar ya tashi wai dinga wannan, sai ya fara yin wannan farkon, sannan sai ya ci gaba da bin liman. Haka sai kasance suke yi. To sai wata rana shi Mu'azu bin Jabal ya riski manzon Allah ya raka'a biyu, sauran raka'a biyu. Sai ce kai, in ya tsaya ramukan wannan biyun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, to zai rasa fa sallar manzon Allah, zai zama dai kawai ya sallar shi kadai. Ya yi na farko, ya yi na biyu, kafin ya tayi kila manzon Allah ya sallama. To sai yana so ya riski sallar manzon Allah, sai ya kawai ya ci gaba ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da manzon Allah ya sallama, sannan sai ya miƙe ya biya wa can biyan. Shine bayan haka sai zuciyar shi yana samun shi ko dai ya kuskure, tunda ba haka kowa ke yi ba, ba haka sabai suke ba, ga abin da ake shi kuma gashi yau ya canza. Sai ya ce bari zai tambayi manzon Allah ya ji an sallan shi ta yi. Ya ce to ya Rasulullahi, abin da muka kasance muke yi shine kaza kaza, kuma gashi yau sai ban yanda muke ba, sai na fara binka, sai wanda da wuce ni kuma sai na dawo na biya shi, na biyo shi, shin ya halasta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sunna ce mai kyau. Manzon Allah ya ce to daga yau ya ku sahabbai, Mu'azu bin Jabal ya sunnanta muku wannan sunna, saboda haka ku yi ta. Tun daga nan ya zama ko mutum an wuce shiga ka akwai zai bi liman ne, har sai an gama ne sai ya biya wancan raka'a tashi. To saboda haka yanzu ba wani wanda zai zo ya ce wai ai tun da sahabbai suna shi ma ya ce yanzu zai yi sai ya ci gaba da wannan. A'a, manzon Allah yanzu ya ce an sunnanta muku shi, kuma yanzu kaga sunna ce taqririyya. Allah dai ya nuna cewa ba matsala wannan sunna da aka yi ta.
Yawa, kamar da ni gane a amsa tambayar shehu da kuma amsa shehu, wai kamar shi da ma in ana sallah liman yana taya da mutane kamar mota ɗaya ce, to motar ta tashi, ni kuma ni zo da ta mota, kawai sai maimakon in jira wani lokaci a yi taya da ni, sai in ce a ni zan je in riske su ne, in bar mota ta in shigi motar. Shine ka zo ka isko ana sallah an wuce ka da raka'a biyu, maimakon ka bi su cikin sallar ka ce a'a, bari ka yi abin da aka rage, abin da kai aka yi baka yi ba, sannan ku je tare. To da haka ake yi tun lokacin sahabbai, kuma har yanzu ma jahilci da yarinta yana sa ana yi, saboda ni da kaina nan kahin in yi karatu na yi zaman yin haka. To shine sai annabi ya nuna musu ai ba haka ake yi ba, kai dai za ka bi liman ne, lokacin da aka gama sallah ka san abin da baka yi da liman ba sai ka ramka su. Aiwa, sai mu je kuma tsaraba ta sallah ta ƙare, sai mu zo tsaraba kuma ta aure. Wani mutum ya min tambaya yake cewa wai menene hukuncin ɗaura aure a wasa kuma gaban shaidu? A ɗaura aure kuma wasa ake yi, amma ga shaidu duka an yi, miye hukuncinsa? Auren ya yi ko bai yi ba?
To dai shi ɗaura aure abu ne wanda a musulunci ba a wasa da shi. Yana da cikin abubuwan uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa salasun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Cewa gaskiyansu gaskiya ne, kuma wasansu ba'ansu gaskiya ne. Akwai at-talaq, akwai kuma an-nikah, akwai kuma al-itqu.
Yanci.
Wayannan abubuwa uku in kai ba'a da su to fa da gaske ne, in kuma kai da gaske to dama da gaske ne. Yanzu misali wai mutum a gaban shaidu wai kawai sai ya ce ma yaro, irin mahaifin yarinya ko waliyinta, a gaban yaro wanda ke santa, ga su ga shaidu nan, kawai sai ce ka Wai na aura muku wance, amma fa ba'a nake yi. To fa shikenan. Ta auru masa, iyaka dai ita tambayan ta za a yi. Ya mata, tana so? In ba ta yi, to a nan ne za a ce to ba ta yi. Har ba za a ce mata dole kuma sai ta yi ba, tunda dai an ce to ba ki da makawa. Dama jiddu na jiddu ne, to tunda aka ce a matsayin ba, to shikenan, bayan da zaki, ba za a ce mata haka ba. Tambaya ne, kina yi? Da ce tana yi, to kai fa wanda ka ce ba ka da makawa, shikenan, iyaka ya rage namiji. Ya ba da sadaki, ya shiga shigen shi, a ƙulla aure. To ba a wasa da shi. In dai ya fito baki, to kawai zaɓi ya rage nata ne ita. Saboda haka ba a wasa da al'amarin aure ko kuma talak. Ka ce wai ka saki matanka amma wai ba'a kake, to fa ta saku fa kenan. Ba kai ba ita. Bayan ka sai al'itqu, ka ce wai ka yanta bawanka, kaga bawa ya sha aiki, ya sha aiki, sai ka ce kai, da ma in ce na yanta ka, na yanta ka. Sai ya zai fita, sai ka ce ba'a nake, to fa ya yantu kenan. Ko ya tattara nashi nashi yanda ka ce ya tafi. Saboda wannan abubuwa uku, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dai, su ne wannan abubuwa uku wanda ba a wasa da su addinin musulunci. Saboda haka in mutum ya ce wai ya ƙulla wannan aure saboda kaza kaza, wai amma ya ce ba'a yake, to ba magana ba, shikenan sun zama da gaske kawai.
Aiwa, kamar yadda ni gane a cikin amsar shi, ya nuna mana cewa shi aure bai da wasa, bai san wasa ba. Kai kai wasa, shi ya maka gaskiya. Kuma sannan ya nuna cewa yana da abokan tahiya wanda su ma ba su da wasa. Ya ce da aure da saki da kuma ‘yanta bawa. Kuma ya faɗi magana ne a harshen manzon Allah. Saboda haka sai a san cewa magana da shi wannan shehi ke ba mu magana ce ta manzon Allah, sai a kiyaye wasa da aure, a kiyaye wasa da saki. Saboda dai yanzu bayu ko akwai su ba a san su ba. Sai mu je kuma tsaraba ta takwas a cikin aure. Ya ce to wai yana halitta auren wadda aka tilasta ko kuwa?
Ai ita mace addinin musulunci ba a tilasta ta akan aure. Amma duk da zaka ga wasu iyayen suna nuna cewa dole sai sun tilasta mace akan su ga wanda suke so ta aura, suna nuna cewa dole wannan ɗin za ta aura. Ita na mace ba a mata tilas a aure gaskiya a musulunci, ko iyaye sun yi, amma dai su san da cewa a musulunci ba a yadda da wannan ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware auren matan da aka musu aure don dole, ba sa so, amma iyayen sun nuna cewa su dole ga wanda za su aura. Manzon Allah yana cewa to aurenki da wani da aka miki don tilas yanzu an warware shi. Sai dai in bayan an yi akan tilas, ita za kuma yanzu ita shi take so. To kaga an ja ce a da ga abin take yanzu kuma, amma a ce an ɗaura tana ƙin shi, tana ƙin shi, ba ta son haka, to ya za ta yi? Amma shi namiji, to ta wuya wanda cewa shi namiji akan iya mishi, shi nashi ba wata matsala ba ce, domin ko sun yi auren shi ne a mallakinta, shi ke shi sai control ɗin da ya mata. In ya ga dama, in ma iyayen shi ne suka mishi tilas, bai da yanda zai yi aure ta, yana da iko na zai wata, zai iya ƙara wata ta biyun, in ma ita ma bata mishi ba zai ƙara wata na ukun, ma bata ba zai iya har huɗu, ko kuma ya ce bayan ka zai ƙara ta biyar. In na san mutane, to babu wata ta biyar da ake yi, sai dan ka saki wata ka auri wata. Saboda haka shi namiji malamai sun nuna cewa shi mishi auren dole ba wani damuwa ba ce, saboda shi yana da ikon da zai ƙara wata. Amma ita ba ta son mutum, ba da mata ce tunda ba ta son ya bari ta ƙara wani namijin, ko ce bari ta wani abu, sai dai a mallakin shi, ko ce za ta sake ta kanta. In ya san yana kyautata mata, kaga duk abin da za ta yi sai ya ga damar sakin ta. Saboda haka ita mace gaskiya addinin musulunci ba a mata auren dole, wanda kuma manzon Allah ya warware musu aure saboda auren dole, ya zo a Bulugul Marami, a kitabun nikah, manzon Allah ya warware auren matan da aka musu auren dole, manzon Allah ya warware wannan auren cewa bai yi ba.
Aiwa, kamar da ni gane a cikin amsar Shehu, Shehu ya nuna mana cewa bata ma taso ba a yi ma mace auren dole. Saboda idan an yi, mijin gallaza mishi za ta yi, ta iya kashe shi, ta iya sa mishi guba cikin abinci. Amma shi namiji kuma yana yiwa a yi mishi auren dole saboda yana da daman ƙarin mata kan wadda aka yi mishi. To kenan ita rishin damar da aka hana ta ta ƙara miji, to saboda ita yasa annabi bai yadda ba a yi ba, kuma an yi ya walwale, aka ce ya sha walwalewa, sai dai wanda shari'a bata zo hannunsa ba. Amma duk wanda abun ya irin wannan ya kai hannun shi, aka ce ya walwale. To saboda haka sai mu je kuma tambaya ta ƙarshe, wadda kuma ita ce cikon tambayar mu ta tara, wadda tambaya ce gaskiya kusan ana cikin haka ne.
Matsalar uwa da mata. Sai ga mutum yana da uwar shi da matar shi ba su ji ma juna. To shine wani ya tambaye ni ya ce, to malam, wai shin yana yiwa shi namiji mutum ya fifita matarsa akan uwarsa amma cikin ciyarwa? Yana yiwa mutum ya fifita matarsa akan uwarsa cikin ciyarwa?
To ba za mu ce ya halasta ko bai halasta ba. Amma ya danganta da abin da ita mahaifiyarka ne take so. Zai iya zama abin da kake ba matarka ya fifici abincin da mahaifiyarka take ci, amma ita mahaifiyar ce ta fi son wannan abincin. Kaga ba za ka ce mata to dole sai ta ci wannan mafificin ba. Kamar yanzu misali, ta mahaifiyarka ba za ta iya cin nama ba, ba za ta iya cin ƙwai ba, ba za ta iya cin wannan abubuwan ba. Amma ita ma matarka kuma za ta iya ci. Kai mahaifiyarka abin da za ta iya ci shine irin su fate, su doya ko irin su fura. To kaga dai ba su kai wannan abincin da matarka take ci daraja ba. To kaga kenan abincin da matarka take ci ya fifici wanda mahaifiyarka take ci. To amma kuma sai a ce nan bai halasta ba. To a san da mahaifiyar take ita gwando wa'innan sana ba wani abin da za a tsaya ta mulmulan nan. Tuwo ne tana so haɗewa za ta yi. Ta fi son shi akan nama. To ka ce mata to ni fa mahaifiya Allah ya ce wal walidaini ihsana. Haka dole zan miki abin da kike so, ka ce dole sai ka bata nama. Da ta amai fa ka ba za ka takura mata ba. Me ta fi so? Tuwo, fate, bata. Matarka nama, bata. Amma in ya zama na mahaifiyar naka tsohuwa ce, amma za ta ci kilishinta, za ta ci komai yanda budurwa za ta ci, to ita sai ka bata. Ba ka ce to ai ke tsohuwa ce dai an dai san ku ba da ci ba, sai ka ce kuma za ka mata. In dai tana son ci kuma ka san tana da ikon da za ta ci, to bata. Ita matarka ko baka mata wannan ihsanin ba, wajibi ba ne akan ka ba. Domin su ihsani ga iyaye wajibi ne, dole sai ka musu wannan abin da suke so, shi zaka musu in dai kana da iko. Amma su mata ga dama ne. Amma dai abin da ke wajibi akan ka akan mata shine ka ciyar da ita. To na ce da ita, na bata fura, na bata fate, sai me? Ka ciyar. Amma ba ce dole sai ta ci nama ba. Amma in iyaye kana da dukiya, mahaifiyarka ko iyayenka sai za su ci kaza, ko baka musu ba ka ce matarka za ka ma ka fifita matanka, to ko mutum ba zai taɓa arziki ba duniya da lahira, ba zai taɓa arziki ba. Amma arziki shine ga biyayya ga iyaye. In baka girmama iyaye ba, to arzikin komai ya zube, ka gama. Dole sai da girmamawa ga iyaye. Wanda kuma duk wanda yake son ƴaƴan shi su girmama shi, girmama iyayen shi. Domin duk wanda ke fifita matar shi akan iyayen shi, to su ma ƴaƴan shi in sun girma za su fifita matansu akan shi. Kama tudinu tudanu, na ga haka suke cewa, yanda kai kai ma haka za a maka. In kai mai kyau ka ga mai kyau, in kai mummuna ka ga mummuna. Saboda haka duk wanda ke kyautata ma iyayen shi, to in ya haifi yara, kuma yaran nan za su fi ji da shi, za su fi kulawa da shi, haka ne za su kula da matansu. Kuma su ma mata kar su ji wai an ce ai haka ne su dinga cewa ai su dai ba ruwansu. Sai dai shi dai miji na son kuma suna cin daɗi, babu su dinga zuga shi akan ya dinga kawo musu, ai su iyaye tsofaffi ne. To su ma su sani ba wai kan miji kaɗai zai dawo ba, shi da ke yi kansu duka biyun zai dawo. Dukansu za su dinga kuka ne akan me yasa ma suka yi haka. Ita da take zuga shi za ta yi nadama ga 'ya'yanta ne yanzu sun fi son matansu akan ita. Shi ma zai nadama ga 'ya'yan shi ne sun fi son matansu akan shi. Kaga me ya kamata mu sai mu dinga kyautata ma iyayenmu akan yadda za mu kyautata ma matayenmu. Domin zan tuna da wata kissa, wata rana akwai wani bawan Allah da ya aure. Kun san ma'aurata in an aure a ranar ana ɗan cin wasu 'yan kaji haka, ana zuwa da ledoji da daddaren nan. To sai ya zo da ledoji ƙwara biyu na nama, sai ɗaya ya fi ɗaya yawa. Ɗayan nan wanda ya fi yawa to ya fi akan wancan, ya fi wancan daraja ma da komai. Sai wannan wanda ya fi komai daraja da yawa sai ajiye a gaban matan nasu kenan. Sai hanya dama zai je ɗakin mahaifiyar shi, wanda na mahaifiyar nan nashi nama ne wanda bai da wani daraja, kuma gashi bai sha irin wani, bai sha haɗin da wancan ya sha ba, kuma gashi kaɗan. Zai ce mu wane ne namu a ciki? Ta kusan ga fashi an aje mata a gabanta, kuma tana cewa wane ne nasu a ciki. Ya ce a daga aure, ta ce kawai ni ka sake ni, kawai ya sake ta. Ya ce a Ta matsa mishi, ta matsa mishi, to me? Ta ce haka kake so ka fifita ni akan iyayenka? Kai ma in muka haifi 'ya'ya su dinga fifita matansu akan mu? Ina ba zan yadda ba. Ba taɓa tolerating ɗin wannan ba. Ta ce ita kwai ya sake ta. Ya ce a ta haƙuri, ta matsa mishi, ta matsa mishi, a ƙarshe dai ya sake ta. Daga nan dai bata kwana a gidan shi ba, kuma a ranar aka yi aure. Ya sake ta tunda ta buƙata. Ta koma gida, iyayen ta ke daga aure ki wata irin kaza ce. Ta ce ma ni fa yake fifita akan iyayen shi, ga iyayen shi kyautata mu, sai ya zo yana kyautata mu, ni awa ba zan iya ba. Ina ga ya su dinga fifita matansu a kaina. Ta ce ita ba ta iya nan ba. Bayan can shekaru ta yi aure da wani miji, bawan Allah, yana girmama iyayen shi akan matan, kuma yana musu hidima fiye da yana ma iyayen shi hidima fiye da yadda yake wa matan shi, kuma ita ma tana son haka. Saboda su haifa 'ya'ya wanda za su kyautata musu fiye da matansu. Shi kuma wancan ya je ya aura wata matan, zuga shi ma take akan a dinga mata mai kyau ɗin, ana ƙale iyaye dai. To haka bayan shekaru ta haifi 'ya'ya, wannan ita wanda ba ta so ana fifita ta akan iyaye. Shi kuma a wata mata wanda ita tana zuga shi ne ma. To sai wata rana kowa ya haifi 'ya'ya su, kowa 'ya'yan shi sun yi aure a cikinsu. Wani amma sun rabu. Sai wata rana ita baiwa Allah nan mai son iyaye, mai son a fifita iyaye akan kanta. Suna tafiya, za ta yi tafiya irin haka zuwa ga wani gari, tana 'ya'yanta tunda mahaifinsu wa yake girmama mahaifiyar shi akan wace? Akan matan. To su ma 'ya'yan da suka girma sai suka zama suna fifita ita mahaifiyarsu akan matansu. Sun bar matansu a gida suna musu su tsaya. Dole haka nan za su yi haƙuri da rayuwa, dole sai sun bar mahaifiyarsu. Suka mata hidima, suka siyo mata raƙumi mai tafiya mai kyau wanda bai da wani matsaloli ko wani mushkila. Suka sa mata ƙubba a sama wanda ba ta ji zafin rana ba. Suka shigar da ita, ga abinci a ciki, a kuma abinci a ƙasa, suna riƙe da shi, suna janta suna tafiya. Shi kuma wancan, shi ma dai again wannan mijin nata na farko ɗin, shi ma gashi yana shirin yin tafiya. ‘Ya'yan shi ya ce su zo zai yi tafiya. Na kowa kawai da matar shi kiri, kowa da matar shi kiri, kai ni kai kana sa ku mana ne kawai muna zaune ka zo kana cewa za ka tafiya, to wa na ka? Shi da kanshi ya tattara ɗan kuɗin da zai ɗan tattara siyo raƙuman. Saboda bai da damar da zai siyo wannan lafiyan. Haka ya je cikin rana ya hau kan raƙumi, ba wanda ya ma kula shi, ‘ya'yan shi kuma ‘ya'yan shi na kanshi ba, shi ya haife su, amma sun fifita matansu a kan shi yanda ya fifita mahaifiyarsu a kan shi kuma iyayensu akan iyayen shi. Haka suka tafi suka ƙale shi, kawai kowa yana ɗakin matan shi, amma su wa'ancan sun fito ɗakin matan ne mahaifiyarsu. Tana tafiya sai ta ga wannan ɗan tsohon. Da shi kai wannan tsoho ne ko shi kaɗai, kuma gashi wannan bai da ƴaƴa kuwa ko da suka sani. Ta ce ma ƴanta ku je ku taimaka ma wancan bawan Allah. Suka je suka taimaka mishi, suka ba shi ruwa, suka ba shi abinci, suka ɗan kwakwantar da shi, ya ɗan miƙe da kyau haka, ya ɗan gane hanyar da ta dace. To bayan sun mishi wannan sai suka ce to sun yi hanya. To bayan haka sai ya ce ta dole ma in muku godiya, dole har ma ku muku in mata godiya, bayan tafi haka nan ba kawai. Suka ce to kawai suna kallon wannan ɗan tsohon ne. Sai je gurin mahaifiyarsu ya ce a ke ku ina kika samu wa'annan ƴaƴa masu kirki, gaskiya sun kyautata mu, dole in miki godiya, in musu godiya. To yana zuwa gurinta ta tuna fuskan shi, ta tuna wannan mijin nata ne na farko wanda ke fifita ta akan mahaifiyar ya tauna ita kawai ya sake ta. Sai ta ce mishi ah, ka gane ni? Ce ai ban ma san ki ba, kuma na san ki ban gane ki ba. Ya tsufa saboda rashin kula da shi yasa baya ma gane mutane, ga dai shi nan ne. Amma ita ma tsohuwar ce, amma ba abin da za ku nuna mata bata gane shi ba saboda kula da take samu daga yayanta. Sai ta ce to ni ne matarka ta farko da kai a duniya. Ya ce matar ta farko wance kenan? Ta ce ni ne nan. Ka tuna lokacin da kake fifita ni akan mahaifiyarka, na ce maka ina wanda ka fifita mahaifiyarka a kaina, amma baka gane ba, har na ce ka sake ni, na auri wani wanda ya fifita mahaifiyar shi a kaina. Zan ga shi ƴana ma ƴana Ko in ce 'ya'yana yanzu gashi suna fifita ni akan matansu, suna fifita mahaifiyarsu akan matansu, amma kai fa sun barka a gida, ko kula da kai ba su yi ba. Yace sun ma tafiyan su ne, ko rana ma suke ba sa ma so in zo gurin su. To ka gani abin akan waya kuma kan shi ya koma yanzu yana ta dama dama bai ba da ya ji da mahaifiyar shi da kyau. To saboda haka ya kamata mu zama mutane masu kyautata ma iyayenmu akan matanmu, kai akan ma kowa, dan iyaye su mutum ya kamata kyautata ma ba wani ba. In ka bi su to ka bi hanyar tsira, kowane arziki zaka samu. Wata rana zan tuna da kissa, ko in ce suratul Baqara. Me sunanta Baqara? To me ake nufi da Baqara? Saniya ai. Wani zai ce, ah, to kawai saniya, sunan kuma sunan Allah saniya. To ita suratul Baqara, su malaman sun ce an saukar da ita ne saboda wani yaro da aka yi a cikin Banu Isra'il. A zamanin Banu Isra'ila akwai wani yaro da aka yi shi yana da matuƙar biyayya da ɗa'a ga iyayensa. In dai suka ce abu baya saɓa musu. Ko ya ga amfanin shi ne, amma tunda su suka ce kar yayi, ba dama, haka nan ba zai ce abin da suka ce. Yana matuƙar musu ɗa'a. Sai wata rana sai shi wannan ɗan nasu, sai mahaifin shi ya rasu, mahaifiyar shi ta rage. Mahaifin kuma ya bar mishi wani saniya ƙwara ɗaya. Saniyar nan ƙarama ce. Ya ce to in yaron na ya girma ki bashi. Ana nan ana nan har yaron ya girma, mahaifin ta ce to kai ka je guri kaza ka kaza kaza kaza. Ta ce ka ɗauko wannan saniya. Wanda da ya je ɗauko saniyan nan kuma, da ya je zai ɗauko ta, saniyan nan ta ce a'a, ka hau kaina ne. Ya ce a'a, mahaifiyar shi ta ce kawai in ɗauko ki, bata ce in hau bayan ki ba. Wanda fa zai shi fa zai ci bala'i zai hau kanta. Amma tun da mahaifiyar ta ce a'a, ya ɗauko ta kawai, sai ya ɗauko ta ya kai mata. To haka dai yaron nan yana kiwon dabban nan, yana kiwon ta, yana kiwon ta. Su kuma can Banu Isra'ila akwai laifin da suka ma, akwai wani a cikin su babba irin mai kuɗin su haka, sai aka samu wasu da suka kashe shi. An same shi kawai an gilla kan shi. Kai suka ji cewa wannan wayan wannan al'amarin an bincika an bincika ba a same su ba. Wanda a cikin mutanen aka samu wanda suka kashe shi fa, wanda ma suka kashe shi sun fi kowa cewa gaskiya akwai matsala, sai an bincika ya kashe shi, ba a san su suka kashe shi ba. Aka je gun Annabi Musa, ya ga Musa, ka faɗa mana waye kaza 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 kaza. Ya ce to zan yi munajati da Allah. Suka ce ko ka faɗa mana sai ka ce to mun yi haƙuri, je ka je ka yi. Ya ce to wasu abin da suka ce suke nufi ne. Ya je ta mai Allah, to fa Allah gashi abin da mutane suka ce. Allah ce to su yanka saniya. Ya faɗa musu, suka ce kawai saniya wata iri? Aka ce kaza wata iri, ja irin ɗan matashiyan nan. La faridun wala bikirun a wani baina zalik, ai takaitacce ake so kawai. Faf'alu ma tu'marun, ku yi abin da aka ce kawai ku yi. Amma dai a ga me suka ce? Qalu da na rabbuka, ka tambayi mana Ubangiji wacce mai aiki ko mara aiki. Aka ce mara aiki me kaza, a ce dai yar gata ake so a samu, za ga ta yar daidai ba tsohuwa ba, kuma ga ta mara aiki, kuma ga ta jaɗin jir. To sun ja mu kansu aiki. Tun daga nan suka yi ta dibabba inda suka samu, su je can, su je can, su je can, su ɓalla can, su fito can, sun kasa samu saboda su suka ja ma kansu tun da farko. An ce sai ne kaga da kila ma ai karama an suka yanka ba matsala. To amma suka wani zuwa su sai kaza.
A takaita, lokaci ya
Aka kanke har sa'a ta zo mu wannan yaron, mahaifiyar shi ta ce je ya siyar da wannan saniyan. Ya haɗu da wani bawan Allah, bai san bawan Allah nan mala'ika ba ne. Ya ce to kai nawa za ka shan min? Ya ce to dirhami 5 ne, mahaifiyana ta ce in sayar da shi dirhami 5. So wannan mala'ikan ne amma a siffar mutum. Sai ya ce to ni zan baka 12. Yaron nan ya ce kai, mahaifiyana ni ba ta ce mun 12 ba, 5 ta ce, ba ni 5 in kana so. Ya ce a'a, ni sai dai 12 zan ƙara maka ne. Ya ce a'a. Yaro kuma ya ce mahaifiyar shi abin da ya faru. Mahaifiyar ta ce ai kai da ka yadda a mu ne, to yanzu ka je ka ce za ka sai mishi 12. Aka je gun wannan mutum again, ya ce a'a. To shi ya ƙara ƙara fiye da wannan. Aka ke dai mahaifiyar ta gane cewa wannan mutumin mala'ika ne, saboda abin da ya faɗa ma yaron cewa kai ya siyan ma kowa, za a zo neman ta, kuma in abin da zai siyar da ita shine fatan ta za a cire a cika mishi shi da kuɗi, sannan zai siyar da ita. Mahaifiyar ta ce ba matsala. A ƙarshe Bani Isra'ila suka ji labarin wannan saniyar, ga ta ƴar tutturna kuma.
Kuma ga ta jajajir ɗin, kuma ba ta aiki, ƴar gata ce, ko cin abinci ta sani. Suka ce yawwa, to mun sa'a. Suka je suka ce to yaro ba mu saniya, kaza za mu baka. Ya ce baya so. Suka ce za mu baka kuɗi cikin nan. Ya ce a'a. Suka yi suka yi da shi, amma tunda suna buƙata suka ce to ya za mu? Aka ciccire fatan nata, aka cika mishi shi da gwal, azurfa, me, aka kulle, aka bashi. Sannan sai ba da wannan saniya. Haka da aka ba da, abin da aka aiki da shi, wasu malaman ma sun ce bindi ne kaɗai aka bi kuma tattun da shi ya tashi, wasu kuma suka ce harshe ne. Nan Musa aka kawo ya ɗauka ya duka mataccen nan, an fa kashe shi fa, kowa yana gani, ana dukan shi da shi, sai mataccen ne ya tashi, ga waɗanda suka mun kaza kaza. To amma a taƙaice ba nan ba ne ya dame mu ba, shi yaron nan wannan alkhairin da ya samu na arziki da me da me, me ya jawo mishi wannan? Biyayya ga mahaifiya. Kaga da ce tun da farko ana ce mishi sha biyun nan ya yadda, na har zai samu wannan, ko irin wannan kuɗin ba za su yi ba, amma ya biyayya ga iyaye. Kuma mahaifin shi tun yana raye yaron na ya mishi ladabi da biyayya, har ba da gan shi uku yake yana musu hidima. Saboda haka mu dage da biyayya ga iyaye, kuma mu dage da musu abin da suke so, ba mu tsaya muna matan mu ba, mu bar iyayen mu kuma a gefe ba, mu manta da su ba.
Aiwa.
Wannan shine amsa.
Kamar da ni gane a cikin tambayan malam, a cikin amsan malam, cewa uwa ka bi bukin ranta, ita ma mata ka bi bukin ranta. Amma sanda uwa ta ga abin da kake kama matar, ta ce tana so, to saboda kyautatawa a kawo mata. Tunda ita Allah ya horo ce a kyautata mata. Wagga dai aure ne yasa ana yi mata. Zaman aure ne yasa ana yi mata. Wagga kuma in dai tana da rai, yana kanka ka kyautata mata. Saboda haka kuma ya nuna cewa kamar in kana zaɓin kana kyautata ma uwa, to yaranka ma sai su karanci wannan abu gare ka. Su ma in suka yi iyalai sai su dinga kyautata ma iyayensu fiye da matan, ko kuma kowace a bukin ranta. Sannan kuma kana zaɓin mata akan waɗanga, kuma yaran suka gani, su ma sai ya zama musu makaranta ne, su ma sai su dinga yin haka. To saboda gudun kakka koya ma yaranka aiki wanda yake ba na ƙwarai ba ne, to kai dai kowace ka bi bukin ranta. Kuma sanda uwa ta ga abin da ka kama mata ta nema saboda kyautata a yi mata, ko ba ta iya ci, a yi mata a kawo. In ba ta ci ba, kai sai ka ɗauka ka ci saboda ka samu albarkacin innar taka. To nan ne tsarabobin suka ƙare, kuma muna jaddada godiyanmu gare shi da kuma wanda suka bibiye mu tun daga farkon tsarabobin har zuwa ƙarshen su. Kuma za mu ba Ra'is ya yi muku godiya da Zabarmanci, kuma akwai sanarwa da ya kamata ya yi kuma ya gabatar muku. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saabu ya kamata ziyara Sheikh Muhammad Samsuddin, a mana funu kala no-din Zaria. Zaria no a funu, ziyaara hinne ma ga no a funu za Nigeria kala Niger. Za alhamisa wo kaŋ bisa. Iri ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala ma ziyaara ta, Irkoy ma yanday baani. Irkoy subhanahu wa ta'ala ba. Hunkuna a gonda muhadara kaŋ a ga te no-din, kaŋ Sheikh Habibullahi Sa'ad a ga tafsiri ka cabe kaŋ. Yaadin no da Irkoy na jumma hane mo ga muhadara no-din Wadata, ba sati zaana, insha Allah. A banda, sibto hane i ga koy no-din Kiota, Sheikh Ibrahim Niass mawlido do. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma i hallasi. Boro wo-din kala a go Irkoy ayey ra. Za a go jiiri 7 nga no a sintin Qur'ana tafsiri. Kala sohõ a to jiiri 10 cindi fo ra no a go sohõ day. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma albarka. Tela mo kaŋ ni no daama iri ka ga muhadara wo te, su'al wal jawab. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma daraja neemandi, Irkoy ma jin batu, Irkoy ma no jin koyyaŋ, za tela da albarka ga sai Irkoy subhanahu wa ta'ala ma sine. Iri ya wani mo Irkoy ma. Bismillah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق،
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
To, alhamdulillah, masha Allah.
Shahararren matashin malamin addinin Musuluncin nan ɗan baiwa Young Sheikh kenan, a yayin da ya amsa tambayoyi daban-daban wanda aka yi masa, kuma ya amsa su a cikin ruwan sanyi kamar yacca manya-manyan malamai suke ba da amsoshin tambayoyi kuma suke amsa fatawa, wanda mutane da yawa sun yi mamakin yacca Young Sheikh yake ba da wa'annan amsoshi cikin nutsuwa kuma yake fidda bayanai filla-filla. Allah Ubangiji ya saka Young Sheikh da alheri, kuma Allah Ubangiji wa rayuwa albarka, Allah kuma ya ja tsawon kwanansa a ci gaba da amfanar baiwa ta ilimi da Allah ya bashi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.